Ni ba minti 10 ba, a minti 5 zan nuna. Ni ba a minti 10 ba, a minti 5 zan nuna. Ni ba a minti 10 ba, a minti 5 zan nuna. Haka wannan shine saƙon. Cika baki da kumfar baki da shirme da hayaniyancin da kafirai ba su yi musu ba. Kenan dan a faranta musu rai sai a daina karanta Qur'ani? Haka tare da dukkan girmamawa, maganar ilimi warware ta ake da ilimi. Ɗazu ɗaya daga cikin iyayenmu malamai ya kira ni, ya ce wani babban attajiri, mutane suna kamba bashi, suna duk irin waɗannan wanda suke lalibe musu kuɗi suna damfara su. An cika fada aka zuga shi, ai kai ne kaza, ai kai ne hadimin kaza, ai kai ne kaza. Sai kira ɗaya daga cikin waɗansu dattawan garin nan, sai yake ce musu, gaskiya ni ba zan haƙura ba, Malam Lawan ya yi kaza, sai na ƙalubalance shi. To shi sai shi wannan dattijan sai ce, to ina zuwa ranka ya daɗe, ala huci zuciyarka. Sai ya kira wani malami sai ya ce masa, kaji kaji abin da attajiri wane ya ce. Sai ce, kash, ai na taɓa ba ku shawara, idan malami ya yi kuskure ba 'yan kasuwa ne suke gyarawa ba. Kano ba malamai? Babu kwamitin malaman Kano? Akwai. Akwai shura, akwai shari'a kwamishin, ko? Ya ce to ka gaya wa Alhaji, kansul ulama, a gaya wa Alhaji malamai zai kai ƙaran Malam Lawan. Su ne kaɗai. Wallahi da Allah ya so shi da ganewa, kuma da yake shi dan Allah yake yi. Amma su sun je su zuga shi su damfare shi, sai a ce to za a yi addu'a ma, za a kwana ana kaza, kawo kaza, za a je a yi masa ɗawafi, kawo kaza. Sai ce wallahi me kai saƙon? Ya ce cikin hikimar Allah da Allah ya so ya warware masa abin ya ganar da shi, da ya je kai masa saƙon malamin na gaya masa wannan hanyar, sai ya tadda shi fada ta cika full house, duk 'yan kanzagin an haɗu. Za mu kama suna a juru zuwa rafi, wata ran za a fasa. Sai ya ce wallahi da na je na gaya masa wannan shawara, ya ce kuma ban ɓoye masa sunanka ba, na kama suna. Na ce malam wane ga abin da ya faɗa a matsayin shawara, in malami ya yi kuskure ba jahilai ne suke gyarawa ba, ba 'yan kasuwa ne suke gyarawa ba, sai a haɗa shi da wa? Malamai 'yan uwansa. Ai wancanan kama ba malam ba 'yan izala ba ne, duk wani ɗan ɗariƙa da yake jin 'yan izala ya taya aiki ya ɓata aikinsa. In dai da gaske annabi kuke karewa, annabi kuka yi wa aiki, Allah kuka yi wa aiki. Duk kuma wanda yake jin mu ya taya, kar ya sake taya mu aiki. Mu mun yi ne don kare addinin mu. Kuma a yau ba wanda ya fi ƙarfin doka ko oda, duk wanda ake ganin haka ta faru gare shi, bismillah, wallahi summa tallahi ina da littattafai sun fi mujalladi 15, suna nan yanzu na shirya musu. Wani babba a garin nan, shi ma ba zan kama sunansa ba, baya ma ƙasa, ya kira ni, ala gafata malam, kaza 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 kaza, wannan hadisan fa duk mun san su mu ma. Ce a idan Allah ya ɗora ka akan wannan hanya ba ƙaramin alfarma ya maka. In Allah ya ɗora ka akan wannan hanya ya gama maka gata. Allah ba dan mu ba, Allah ka karɓe mu akan wannan hanya. Allah ba dan mu ba, Allah ka karɓe mu akan wannan hanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya tsare mana mutuncinka.